Ce ka ce.
Alkalin ma daga majalisar tare ƙasar nan na da cewa sakamakon kema da gas na wasu cibiyan gwamnatin da suka ƙi zuwa domin kare kasafinsu gaban kwamitocin majalisa. Majalisa kashe-kashe ne ta ƙirga hukumomin da ta ce da alamu dai ba za su samu kashe kuɗi a 2025 ɗin nan ba.
Biyo bayan kisan kiyashi da 'ya'yan ƙungiyar nan ta ISWAP suka yi wa wasu manoma, hakan ne ya fusa ta gamayyar jam'iyyar adawa ta CUPP da aka ji sun bara suna mai faɗawa 'yan Najeriya cewa su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin sun kwala shugaba Tinubu da ƙasa idan shekarar 2027 ta zo. Can ma dai shi ma dai an ji Sanata Ali Ndume na jihar Borno yana mai ci gaba da tabbatar da duniya cewa yana matuƙar girmama shugaba Tinubu a matsayin sa na shugaban ƙasa, amma dai tsari da manufofin shugaba Tinubu ne baya girmama su.
Fafutukan ya kakai ya kakai na gwada shugaba Tinubu na ganin ta sabunta dokokin haraji ya sanya ƙungiyar malaman jami'o'i ta ɓara a Laraban nan. Tana ƙara cewa akwai fa matsala, domin dai akwai hukumomi da daman gasken da ke raya gine-gine a jami'o'i da manyan makarantun da aka kashe su. Ta kuwa tuni maganar kasafi na fada shugaban kasa na ke ci gaba da jawo maganganun da alkalin ke an karar da cewa kuɗaɗe fa sun yi yawa har majalisa na ɗaga kara.
Sa'o'i kaɗan da aka ji wata ƙididdiga ta hukumar kula da man fetur ta ƙasa tana mai ƙara tabbatar da cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta samu kuɗaɗe na ɗanyen man fetur da suka kai naira tiriliyan 50 a shekarar 2024 da ta gabata. Sai dai kuma shi kwamitin haɗin gwiwa kan harkokin kuɗi na majalisar tarayyar Najeriya ya fara hasashen wasu tarin tilin kuɗaɗe da ya ce yana sa ran hukumar kwastam ta ƙasa za ta tattara a shekarar 2025.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 3855 tintin. Maganar kai kawo na ruguje-rugujen rushe majalisar zartarwar jihohi tsakanin gwamnonin ƙasa nan ya faɗa jihar Ondo. Domin dai zababben gwamnan jihar Ondo da ya sha rantsuwa a yadda tuwo na da ya bulla. Yana wartaka wasu kwamishinoni da masu bashi shawaran da ya ce duk wannan fawartaka banda kwamishinan kuɗi. Da ma dai attorney general kuma ministan shari'a na jihar ta Ondo. Amma dai gwamnan ya ce sauran waɗanda suke riƙe da mukamai na kwamishinoni dukkaninsu dai kowa ajiye madafi iko. An kuma gode da gagarumar gudumawa da ya ba da wurin tafiyar gwamnati. Sai dai can daga jihar Edo alkalin ma ne ke nunar da cewa asalin da kotun sauraron karakin zaɓe na Edan take shirin zaman ta ne dai aka jihar Bahar Bena harsashe. Inda ya tsorata malarta taron da ke sauraron abin da zai wakana a kotun sauraron karakin zaɓen da ke ƙarƙashin mai shari'a Wilfred Pochi da sauran wasu alƙalai mutum uku. An dai ga 'yan siyasa da ma dai lauyoyi da masu kwakusar rahoto suna ta sake su suna kafa mai na ci ban baki ba. Inda daga bisani dai aka ga jami'an soji da ma dai na 'yan sanda da sauran na hukumomi sun karaɗe wurin domin tabbatar da garcewa ba a samu tashin tashina ba. A dai ga shugaban jam'iyyar APC a jihar Jarret Tinubu yana tabbatar da cewa abin takaici ne dai abin da ke faruwa, amma dai za su yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da garcewa an tattaro waɗanda suke yunkurin hakan domin ganin ba a samu tashin tashina a kotun sauraron karakin zaɓen ba. Ita ma dai a gefe guda an ga hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC tana barranta kanta da cewa bata kuga kai cikin maganar kotun sauraron karakin zaɓen Edan ba. Magana ce dai ta cewa tana yin aikin ta ne yadda ya kamata.
Amma ba ta da masaniyan abin da ke wakana na cewa wai jami'an EFCC sun barka cikin wani masaukin baki domin kama shaida na ɗan takarar gwamnan jihar Edo, Asue Ighodalo. Amma EFCC ta ce Mr. Jonathan Okompo mutum ne da ake zargin shi akan kuɗi naira miliyan 6,000. Ba ta kuma da wani masaniyan cewa yana cikin shaidu da jam'iyyar PDP za ta gabatar. A game da rana na tunawa da 'yan mazan jiyan da ke wakana da aka yi, shugaban ƙasa da gwamnoni na ƙara jinjinawa dakarun da suka sadaukar da kai domin ɗorewar Najeriya. Shi ma dai da Rabiu Musa Kwankwaso na NNPP an shi yana mika saƙon jinjinawa dakarun da tabbatar da cewa rundunar sojan Najeriya fa ta jima tana sadaukar da kai da ma dai nuna ƙwazon gaske wurin fafutukar ɗinkewar Najeriya da sauran ƙasashe a nahiyar Afirka. Sai dai a gefe guda matasa na jam'iyyar PDP ne dai suka gamgame suna tabbatar da cewa duk a yanke tababa da shakku. Magana zaɓen 2027 fa suna da yaƙinin cewa jam'iyyar PDP za ta kai bantanta. Matasan da suka gamgame a sa'ilin ziyarar da suka kai wa Sanata Bala Muhammad na Bauchi ƙarƙashin jagorancin Jamil Kashingi sun tabbatar da cewa jam'iyyar PDP fa yanzu ita ke yi a Najeriya tsakakanin matasa, kuma suna da yaƙinin cewa a shekarar 2027 matasa ba za su bawa jam'iyyar PDP kunya ba.
Tusire can kuwa game da ɗanyen mai da ake hakowa a tarayyar Najeriya a kullum kwanan duniya. Wasu rahotanni ne ke ƙara bulbula cewa a yanzu haka ma dai ɗanyen man fetur ɗin da Najeriya take hakowa a tarayyar Najeriya ya kai ganga miliyan 1.7, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce kuma abin yana ta ƙara ƙaburi. Wannan da yana zuwa ne biyo bayan da aka ji cikin wasu rahoto na wata-watan da yake gudana a ɓangaren yadda ake haƙo man fetur a tarayyar Najeriya da yake tabbatar da 'yan Najeriya cewa man fetur ɗin da ake haƙowa a ƙasa Najeriya yanzu haka dai yana ta ƙara ƙaruwa fiye da yadda ake haƙowa a shekarun bayan da suka gabata, wanda har ma aka ji rahoton yana mai ƙara cewa tun ma dai a watan Nuwamba shekarar 2024 gangan ɗanyen man fetur ɗin da ake haƙowa a tarayyar Najeriya ya kai ganga miliyan 1.5, wanda kuma a yanzu haka dai ana sa ran shigowa cikin shekarar 2025 ɗanyen man fetur ɗin zai kai ga ganga miliyan 2.6, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce kuma wannan dai zai ƙara bayar da damammaki na tara kuɗaɗen da suka kai naira tiriliyan 49.7 a cikin shekarar 2025 ɗin da muke ciki.
Ɗan Najeriya da ya hango alƙalin na nunar da cewa ɗanyen man da Najeriya ke haƙowa ya kai ganga miliyan 1.507. Caye ina ma Najeriyawa su amfana da wannan ƙari da yayi, domin ba ƙarin a alƙalin a rubuce ba, amma ba Najeriya ba kasafa yake gane cewa da shi ake ba akan maganar ɗanyen man nana, domin kullum fafutuka ake na ƙara mara haraji da matse shi ya kawo ɗan na hannun shi, maimakon a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe zanarin sinki da ake cewa ana ta tattaro su a Najeriyar Najeriyawa. Ɗan Najeriya ya ce Najeriyar Najeriyawa manya. Haka za ka yi ta ganin alƙalima nan na kai kawo, amma a ƙarshen ƙarshe dai a wayi gari ba Najeriya ake zai kawo taro da sisi a harajince. Ya so a tattara wai da su za a yi wa Najeriyar Najeriyawa ayyuka. Shi dai ba Najeriya ya ga ta kai ne, in ji ɗan Najeriya. A dai ci gaba da tahiyar. 2027 na ƙara karatowa wa hankalatu wa luratu. Dabara dai ya ragai ga mai shiga rijiya, in ji ɗan Najeriya.
Tusire can kuwa biyo bayan kisan kiyashi da 'ya'yan ƙungiyar nan ta ISWAP suka yi wa wasu manoma. Hakan ne ƙara fusata gamayyar jam'iyyun adawa na CUPP da aka ji sun ɓara wannan rana. Suna mai ƙara faɗawa 'yan Najeriya cewa lokaci yayi da ya kamata su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa sun kwale shugaba Tinubu da ƙasa idan dai Allah ya kai mu zaɓe na shekarar 2027 da ke tafe. Saboda dai gwamnatin shugaba Tinubu ta kasa magance matsalolin tsaro da ake ta fama da shi na tsawon shekaru. Wannan dai kira da tsokaci da kuma nuna fusatar na gamayyar jam'iyyun adawan na tarayyar Najeriya da yana zuwa ne bayan da suka ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta gaza wajen magance matsalolin tsaron da suka addabi sassa daban-daban na wannan ƙasa, wanda har ma aka ji mai magana da yawun gamayyar jam'iyyun siyasar na CUPP Mark Adebayo yana mai ƙara tabbatar da duniya da la'antar gwamnatin shugaba Tinubu da ya ce ta yi wa sariri da rayukan 'yan Najeriya, 'ya'yan ƙungiyar ISWAP da kuma sauran 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane. Sai addabar 'yan Najeriya suke, inda yake mai ƙara da cewa ko a kwanan nan abin da ya faru a jihar Borno na kashe manoma 40, wannan da wata alama ce da ya kamata 'yan Najeriya su yi dukkanin mai wajen ganin cewa sun kwala gwamnatin jam'iyyar APC da ƙasa. Mark Adebayo yana mai ƙara bayyana lamarin a matsayin wani dalili da ya kamata a nuna cewa gwamnatin ta shugaba Tinubu da jam'iyyar APC ta kasa a wannan ƙasa. Haka kuma an je gamayyar jam'iyyar adawan suna mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa.
Duba da irin yadda matsalolin tsaro suke ta ƙara ta'azzara a jihohi daban-daban na ƙasa Najeriya, wanda kuma suke ta ƙara asarar da rayukan 'yan Najeriya da miliyoyin dukiyoyi da suke salwanta. Wannan dai wata dama ce daga mayyar jam'iyyun adawan suka ce ga 'yan Najeriya da ya kamata a ce sun tabbatar da cewa sun kau da gwamnatin jam'iyyar APC a wannan ƙasa. A ƙarshe ne kuma aka ji a dai bayan yana mai ƙara jajantawa iyalai na waɗanda lamarin ya shafa, da ya ce abin da ya fi kamata shine su ɗau haƙuri da dangana kawai su yi dakon shekarar 2027 idan ta zo, a nan ne kawai za su fanshe dukkanin wani abin da gwamnatin ta kasa yi musu a wannan ƙasa. Can kuwa shi a ɓangaren sa, Sanata Ali Ndume da ya fito daga jihar Borno ta Kudin, ci gaba da tabbatar da duniya yake cewa yana matuƙar girmama shugaba Tinubu. Amma dai abin da yake so 'yan Najeriya su gane shine tsari da kuma manufofin shugaba Tinubu ne fa baya girmama su. Yana mai tabbatar da duniya hakan ne lokacin da yake zanta da wata kafar talabijin da ke birnin Abuja, inda aka ji Sanata Ali Ndume yana mai ƙara jaddada cewa ƙudurorin gwamnatin shugaba Tinubu ne ba sa tare da shi. Saboda haka ne yake ci gaba da sukar gwamnatin, amma ba wai yana adawa da kasancewar shugaba Tinubu a matsayin shugaban ƙasa Najeriya ba. Wanda har ma aka je yana mai ƙara cewa a duk sukar da nake yi wa gwamnatin ta shugaba Tinubu, ba wai ina sukar shi bane akan wai ya kasance matsayin shugaba a Najeriya, kawai dai ina sukar manufofinsa ne da nake ganin cewa ba za su amfanar da 'yan wannan ƙasa ba. Yana mai ƙara cewa kuma ma dai idan dai za a iya tunawa, shi kanshi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na yi matuƙar sukar manufofinsa lokacin da yake kan karagar mulki na wannan ƙasa. Saboda haka ba wani abin damuwa bane in ci gaba da sukar manufofin duk wani shugaba da ya zo a Najeriya da yake da ƙudurorin da nake ganin cewa ba za su taɓa amfanar 'yan Najeriya ba. Yana mai ƙara da cewa ya kamata gwamnatin tarayyar Najeriya ta mai da hankali wajen ganin cewa ta rage harajin da yake kan 'yan Najeriya, ba wai ta ce za ta sake ƙara musu wani ba. Wannan ne kuma dalilin da ya sanya aka fara kai ruwa rana da ni da wasu suke ganin cewa ina sukar gwamnatin shugaba Tinubu ne, amma dai ko kaɗan ba na da wata matsala da shugaba Tinubu, illa dai manufofinsa da nake ganin cewa ba za su amfani 'yan Najeriya, musamman ma dai 'yan arewacin Najeriya da ke cikin mawuyacin hali. Ganin kuma mawuyacin halin da 'yan Najeriya ne ke ciki ƙarƙashin jagorancin shugabancin shugaba Tinubu ne ya sanya aka ji ta ma wata ƙungiya ta 'yan asalin jihar Iko sun ɓara suna mai ƙara tabbatar da duniya cewa babu wata dama da za su baiwa ɗanɗan shugaba Tinubu da har ma ministan cigaban matasa na tarayyar Najeriya Mr. Ayodele Olawande zai bulle yana mai tabbatar da duniya cewa Seyi Tinubu ya cancanta a bashi tikitin taka takara a shekarar 2027 domin ya zama gwamna a jihar ta Iko. Wannan da ya sanarwa ta gargaɗi ta 'yan asalin jihar Ikon na zuwa ne a daidai lokacin da aka je ministan ci gaban matasa Ayodele Olawande ya bulle yana mai tabbatar da duniya cewa a irin sahihanci na ɗaga shugaba Tinubu, Seyi Tinubu ya cancanci ma dai a ce an bashi tikitin taka takara a shekarar 2027 idan dai an zo babban zaɓe, shi ma domin a dama da shi ya kasance gwamna a jihar Iko, wanda gamayyar 'ya'yan ƙungiyar suka ce babu wani dacewa da cancanta da shi ɗaga shugaba Tinubu Sheyin yake da ita har da za a bashi tikitin taka takarar gwamna amma kuma jiha irin Iko. Sanarwar tana mai ci gaba da yin Allah wadai da kalaman na ministan matasan da suka ce gaskiyar magana dai bai cancanci ma ya balle yana tabbatar da duniya irin waɗancan kalaman neman fada a gindin gwamnatin ta shugaba Tinubu. Suna masu faɗin cewa duk da yake dai sun riga sun san ɗaga shugaba Tinubu Seyi Tinubu ba mutum bane mai son kabilanci, amma dai duk da haka suna mai ƙara tabbatar da duniya cewa ai idan aka duba shi ba ɗan asalin jihar Ikko bane, saboda haka babu wani dalili da zai sanya a zuwa ƙaƙabawa mutane shi a matsayin wanda zai taka takarar gwamna a jihar ta Iko. Wannan har ma aka je suna mai shaguban cewa ai a baya ma dai sun san cewa akwai dai wasu daga cikin shugabannin da suka sayar da mutunci da kimar su a lokacin da suke jan ragamar shugabancin jihar ta Iko, saboda haka ba za su bari irin hakan ta sake faruwa a jihar Iko ba, a kuma ƙaƙaba musu wani wanda ba shine al'ummar jihar suke da buƙata ya zo kan jagorancin gwamna a jihar ta Iko ba. A ƙarshe ne kuma da aka je suna mai ƙara da cewa a matsayin su na matasan jihar jajirtattu za su tabbatar da cewa sun bijira dukkanin wani yunkuri na tilastawa da ministan yake ƙoƙarin gayyato Seyi Tinubu a matsayin wanda zai taka takarar gwamna a jihar da suka ce ba za su amince da shi ba ko da ma an yi yunkurin hakan a nan gaba.
To sai dai daga majalisar tarayyar ƙasar nan alkalima ne ke nunar da cewa sairin da majalisar ke muzurai cewa cibiyoyin gwamnati fa sun ki zuwa domin kare kasafinsu na 2025. A gefe guda a hangi majalisar ne ma dai tana ƙarin hasken cewa za ta yi fatali da maganar kuɗaɗen da aka ware da wasu hukumomin gwamnati domin ba za ta ba da dama na kashe waɗannan kuɗaɗe ba. Hukumomin da suka haɗa da hukumar kula da tashoshin riyayen ƙasar nan Da hukumar nan ta masa da hukumar tattara haraji ta ƙasa. Kwamitin kuɗin majalisa da ya ce ya ba su sa'o'i 48 su bayyana gaban kwamitin domin kare kasafin da suka kawo, ma daman ba su ya kamata su ɗauka cewa sun haƙura da kuɗaɗe da za su kashe a 2025, domin kwamitocin ba za su ba da dama a kashe irin waɗannan kuɗaɗe na al'ummar Najeriya ba tare da sun feke alƙalin man kuɗaɗen ba. To sai dai daga can kwalejin horar da 'yan sanda da ke Kaduna, shugaban karamar hukumar Soba, Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka san da Mulash ne ya ziyarci 'yan karamar hukumar da ke samun horo tare da gwangwaje su da naira 500,000 domin kara masu kaimi. Jim kaɗan da hannanta masu kuɗin nema, wasu daga cikinsu suka mika godiya ga shugaban karamar hukumar.
Sunana Yusuf Muhammad daga Soba. Ranka daɗe, kamar yadda ka zo ka ziyarce mu a Police College Kaduna, muna godiya gaskiya bisa jajircewa da kai na ganin ka zo ka taimaka mana da kaya dai haka dai misali na aiki. Muna godiya sosai, kuma insha Allah za ka yi alfahari da mu kamar yadda ka ba mu shawarwari akan cewa mu riƙe aikinmu da gaskiya. Insha Allah za ka same mu masu riƙe aiki da gaskiya, kuma za mu taimaka sosai da gudunmawarmu da ƙarfinmu akan mu ga mun taimaki al'umman ƙaramar hukumar Soba. Muna godiya sosai, muna godiya.
Sunana Gaddafi Suleiman daga Maigana Ward cikin garin Tudun Sebu. Muna godiya da wannan ziyara da kuka kawo mana a matsayin ka na chairman na Soba Local Government. Gaskiya muna godiya sosai. Mun gode. Allah saka alkhairi.
Shi ya kama muku da ɗan tallafi a wannan wuri da kuke samu horo, ya kuka ji?
A gaskiya muna cikin farin ciki gaskiya.
Dama kun sare dama zai zo?
A ba mu sa rai da zuwansa ba, sai kuma gashi ya mana ziyaran bazata. Muna godiya sosai.
To wani tabbaci za ku bashi domin ganin kun mai da hankali kan horon da kuke samu a wannan wuri?
Mu dai tabbacin za mu bashi, za mu yi aiki tukuru rana dare kowane lokaci, kuma za mu kawo masu Soba Local Government ci gaba yadda ya kamata, kuma za mu kare al'ummar jihar Soba Local Government.
Sunana Abdu Husaini Kama Gira. Magana ta gaskiya mun ji daɗi sosai kuma mun yaba, duba da cewa yanda muka nuna muna roƙo a gare shi akan ya zo ya taimaka mana a game da abubuwa da ya shafi kayanmu na uniform. To mun ji daɗi sosai da ya ansa wannan kira namu, kuma mun tabbatar da cewa lallai jajirtacce ne, sannan lallai mai taimakon al'umman ƙaramar hukumar Soba ne. Sannan mu ma daga ƙarshe muna masu sanar ma da al'umma cewa lallai lallai mun yaba sosai a abin da ciyaman ya muna, sannan muna ba da masaniyan cewa in Allah da mu ma za mu iya kan ƙoƙarin mu mu ga cewa mun taimaka ma al'umman ƙaramar hukumar Soba baki ɗaya. Daga ƙarshe mun gode sosai ma ciyaman, Allah ya kawo da su gida lafiya.
Sunana Sule Julius, ina zama a Sakaru daga Richipa Ward.
Shugaban karamar hukumar Soba ya kawo muku ziyara a wannan wuri da kuke samun horo, ya kuka ji da wannan ziyara?
To za mu ce masa gaskiya mun gode, saboda akwai ɗan wasu abubuwan da muke buƙata, kuma in Allah ya sa mun gode wa Allah da ziyartan ku da kuka mana, da abin da kuka ba mu, duk abubuwan da ba mu da shi irin game da kayan aikin nan, dole za mu ɗan siya da kuɗin da kuka ba mu. So shi yasa muna ce muna muku godiya da abin da kuka mana.
Wannan na nuna cewa wannan ziyara zai ƙara muku ƙwarin gwiwa wurin mai da hankali a wajen wannan.
In Allah ya yarda, duk abin da za mu yi, za mu yi shi da ƙwarin gwiwa. Kawai mu abin da muke son za a mara mana baya. Kawai shine buƙatar mu yanzun nan. In Allah ya yarda duk abin da za mu yi, za mu yi shi saboda mu ga mun taimaka ma hukumar ƙaramar hukumar Soba.
Kana da wani saƙo na godiya a ƙarshe?
To kamin dai ku koma, muna ce muku mun gode wa Allah da abin da kuka mana. Sannan in za ku koma, bari Allah ya kai ku lafiya. In kun je wanda kuka same su a can, ku kai musu gaisuwa, ku ce musu muna gaisuwa da abin da aka mana.
Wasu daga cikin 'yan asalin karamar hukumar Suban da ke samun horo a kwalejin 'yan sanda da ke Kaduna suke mika godiya ga shugaban karamar hukumar Soba, Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka san da Mulash, da suka ce fa ya yi musu abin tagomashin da babu abin da za su ce fa sai godiya.
Duk can kuwa wata ƙididdiga ce take mai ci gaba da tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa gwamnatin tarayyar Najeriya a shekarar 2024 da ta gabata dai ta samu tarin tulin kuɗaɗe da suka kai naira tiriliyan 50 da 'yan ɗoriya na daga ɗanyen man fetur da ake haƙuwa a wannan ƙasa. Wanda har ma aka ji cikin wata sanarwa ta ƙididdiga da hukumar da ke kula da man fetur ta tarayyar Najeriya ta gabatar, tana mai tabbatar da cewa ne jimillar kuɗaɗen da gwamnatin tarayyar Najeriya ta samu daga gangan ɗanyen man fetur da ake haƙuwa ya kai miliyan 408 da 680,457 a shekarar 2024 da ta gabata, da suka ce hakan ne baiwa gwamnatin tarayyar Najeriya ta samu tarin ɗumurin kuɗaɗen da suka kai naira tiriliyan 50. Sanarwar tana mai kara cewa idan ma dai za a iya tunawa, a cikin watan Disamba shekarar 2024 da ta gabata ma dai sai da aka ji ƙaramin ministan albarkatun man fetur Shine Kobiri lokacin da yake ikirarin tabbatar da 'yan Najeriya cewa ɗanyen man fetur ɗin da ake haƙowa a ƙasa Najeriya a kullum kwanan duniya ya yi matuƙar ƙaruwa a cikin watan Disamba shekarar 2024 da ta gabata, wanda kuma hakan ya ƙara baiwa gwamnatin tarayyar Najeriya daman samun shigar kuɗaɗe. Sai dai can kuwa shi an ji kwamitin haɗin gwiwa na majalisar dokokin ƙasa kan harkokin kuɗi yana mai tabbatar da duniya hasashensa na cewa hukumar kastam ta tarayyar Najeriya za ta tara kuɗaɗe masu tarin yau da suka kai naira tiriliyan 6 da 'yan ɗuriya a shekarar 2025, yayin da kuma kwamitin ya ce ita kanta hukumar nan ta inshora ita ma ta ƙasa ta NDIC ita ma dai ana sa ran za su tara kuɗaɗen da suka kai naira biliyan 180 maimakon naira biliyan 163 da 'yan ɗuriya. Wannan dai hasashen hukunce-hukunce na kwamitin haɗin gwiwar a harkokin kuɗi na tarayyar Najeriya da ya bulle na mai tabbatar da 'yan ƙasa cewa waɗannan hukumomi guda biyu ana sa ran za su tara ɗumurin kuɗaɗe a shekarar 2025. Yana mai kara cewa wannan da ya ƙididdiga da kuma hasashen ya biyo baya ne na irin yadda aka ji shugabannin hukumomin gwamnatin suna mai tabbatar da mambobin wannan kwamiti na haɗin gwiwa cewa za su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin cewa sun tara irin waɗannan kuɗaɗe a cikin shekarar ta 2025. Sai dai kuma shi lokacin da yake bayyana irin namijin ƙoƙari da suke sa ran za su yi a shekarar 2025 ɗin, shugaban hukumar kwastam ta ƙasa Bashir Adewale yana mai tabbatar da zauren kwamitin ne cewa kamar yadda suka yi ƙoƙari suka tara kuɗaɗen a shekarar 2024 da ta gabata, haka kuma ma dai a wannan karan hukumar za ta yi dukkanin mai yiwuwa cikin shekarar 2025 ɗin daga cewa ta sake tara wasu ɗumarin kuɗaɗen da suka wuce na wancan shekarar da ta tara. Haka su ma dai an ji shugabannin kwamitin haɗin gwiwar irin su Sanata Sani Musa da Honorable James Peleke a jawabansu da suka yi daban-daban suna mai ƙara tabbatar da shugaban hukumar kwastam ɗin ta ƙasa ne cewa su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin cewa sun tara kuɗaɗen da suka wuce kimar waɗanda suka tara a shekarar 2024. Wanda har ma aka je Sanata Sani Musa yana mai ƙara tabbatar masa da cewa mafi ƙaranci ma dai a kuɗaɗen da ya kamata ce hukumar kwastam ɗin ta ƙasa ta tara a shekarar 2025 ɗin ya kai naira tiriliyan 10, yayin da ita ma dai hukumar inshorar lokacin da babban daraktan gudanarwa Malam Bello Hassan yake gabatar da jawabin sana irin kasafin kuɗi na shekarar 2025 ɗin da ake sa ran hukumar za ta tarawa ƙasa Najeriya, yana mai tabbatar da mambobin kwamitin ne cewa hukumar za ta yi dukkanin mai yiwuwa don ganin cewa ta tara naira biliyan 163 da 'yan ɗuriya, wanda kuma ya ce za su yi iya bakin ƙoƙari don ganin cewa sun tabbatar da cewa sun tara waɗannan kuɗaɗe. Yayin da daga bisani kuma ma dai an je Sanata Sani Musan shi ma dai yana mai ƙara tabbatar masa da cewa ya kamata a ce wannan da ya hukuma ta samar da kuɗaɗe ne da suka kai naira biliyan 180 a matsayin kuɗaɗen da za su tarawa gwamnatin tarayyar Najeriya a shekarar 2025.
To sai dai a gefe guda, a ci gaba da ta'aliki na alkalin barbaje-bajen dokokin sabunta dokar harajin shugaba Tinubu. Rahotanni dai daga ƙungiyar malaman jami'ai ke nuna da cewa dolen dole ta gare-gare garen gargaɗi wa gwamnati tarayya cewa hukumar nan ta inganta gine-ginen manyan makarantu a tarayyar ƙasar nan fa ana neman kashe ta ne da kashe ayyukanta ma daman aka ce za a minta da dokokin haraji da shugaba Tinubu yake neman sabuntawa. Da ƙungiyar malaman jami'ai ta ce a fa canza tunani wurin maganar garan bawul dokokin harajin nan, domin da ya saba wa ka'ida, ya saba wa fafutukar ci gaban ilimi, domin da ya za a samu durƙushewar ilimi ne a wannan ƙasa. Ta yadda hukumomi da daman gaske ba za su samu dama na gudanar da ayyukan su yadda aka tsara su ba. Sai dai can kuwa a gefe guda maganan kasafin kuɗin 2025 dai ya goya da fadar shugaban ƙasa ta yi laluwar yallo da kuɗaɗe a kasafin da ta ce za a kashe su ne musamman dai a fadar shugaban ƙasa wurin sayan motocin da zaka naira miliyan 5,000 da miliyan 900. Da cewa majalisa dai waɗannan alƙalin mafa na kuɗaɗe sun yawa, kuma ya kamata dai a yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da ganin cewa an aminta da sassaƙar da za ta yi musu. Jagoran kwamitin majalisar dattijan Najeriya mai kula da ayyuka na musamman ya ce akwai dai abin takaici yadda za a ware naira miliyan 3,000 da miliyan 900 wurin sayan motoci kiran SUV, tare da naira miliyan 2,000 da su ma dai aka ce irin waɗannan motoci ne za a siyo kuma kaso daban. A cewan kwamitin majalisa dai akwai mamaki ne da za a ware kuɗi a 2024 kuma a ware shi a 2025.
Da cewan kwamitin dai ya kamaci gwamnati tarayya ta sassaita alƙalima wurin kashe kuɗaɗen al'ummar Najeriya, domin dai ana kwan gaba kwan baya da ma dai sabunta kashe kuɗaɗe babu gaira babu sabab. To sai dai koma menene, tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon mana farko ya fara ne da cewa ku faɗa jam'iyyar APC ta tuba ta daina yaudara da ƙarya. Sakon Ibrahim akwai mai fambeguwa kenan. Sakon mana gaba ko ya ce an ce ka ce ku faɗa Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi ba za su iya yi wa Tinubu komai ba. Sakon Mustapha Angon Limatu, shi kuwa Idi Kwanti mai sayan masara a wai cewa yayi muna yi wa sabon zababben shugaban karamar hukumar Soba Molash fatan alkhairi da fatan Allah zai bashi ikon yi mana adalci. An ce ka ce ku faɗa jagoran talakawan jihar Kaduna, ayyukansa na shiga lungu da saƙo. Addu'ar mu dai Allah ya ƙara masa jagoranci da tausayin talakawa. Allah kuma ya kai mu ranar biyan bashi shekarar 2027. Sako daga Ɗan Ladi Action bakin dogo tashar jirgi Soba. Daga Rabi mata Alhaji Isiya na Madabba Kubau ta ce wai shugabanni kun san halin da 'yan Kauru suke ciki kuwa? Mai wannan sako ko ya ce to mu mutanen birnin Zaria ga Honorable Ubala Salmanduna nan sai a jaraba shi a gani inda adalci ne da taimakon jama'a. Sakon Sa'idu Sanato Ƙofar Jatau Zaria City. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda ka zaɓa suke miki-miki akan madafi ko ne kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da su ya kan madafi ko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan sun dawo 862 kacakal. A yi ban kwana da kujerar idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kire ku dawo gida ba tsigo su kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar nan sannan ke faɗaɗa kan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ana katanta ɓoye ma na malaga'un hauro biya. ‘Yan ba ta sai kunkure ba hauro biya ake yana wayo ne bonin baɗaɗa. Musamman ma dai ba hauro biyan tarewa ya hauro biyawa ba dina innan shi ya azurwaju a azulmiya azulmiya da ƙurƙawu na dubun bibiya da dadishirin ukwawa. Ya kiba tumba hauro na mallam bugar dangirai na fafa lolo ya zage ragai da azurwajen na mai na ji da hu a tabahwari mai yayi ta kayam. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.